La'asar ka zo karɓi canjin. Allah da iko. Kuna sayan dami guda kun koma sayan na ₦50. Wannan zamani da yadda ga mutum ai zai gode Allah kawai.
Da zai yi rayuwa ba zai duba Allah ba, to Allah ba zai dube shi ba. Me yasa muka shiga cikin haula'in rayuwa? Muka shiga. Salamu alaikum. Baba, barkanmu da yamma.
Amma alaikum salam. Yawa sanu.
Ina gajiya?
Lafiya lafiya lafiya, alhamdulillah.
Muna lafiya, ya himma? To baba, an yi abun kunya. Allah shine da zamani, shi yake tafiya da zamani, kuma komai a hannun Allah yake. Ba wanda ya isa ya ƙara, ba wanda ya isa ya rage, sai abin da Allah yi. Duk mun rikice, kaga mutum yana tafiya kamar ana kiransa yana waiwayawa. Yanzu shekaran jiya sallah muke yi a bayan layi, kawai maimakon liman ya ce assalamu alaikum sai caye Allah ya sauke. To masifa ta faru ba dan komai ba, domin me? Dokokin Allah da muke bi muna harɗe su, shi yasa muka shiga masifa. Mu koma ga Allah sai Allah ya dube mu. In muka koma ga Allah, Allah zai dube mu. Wallahi komai sai arziki ya yalwata a ƙasar nan. Muna da arziki a ƙasar nan, amma ba mu rabu da masifa ba, domin mu muke ja kanmu bala'i, mu muke ja kanmu masifa, saboda muna take dokokin Allah.
Na'am. Me ke tafe da kai?
Ɗanka yayi abin kunya.
Abun kunya?
Ɗanka yayi abin kunya.
Abun kunya?
Ƙwarai kuwa.
A ina kenan?
Yanzu baba, kowa ya riga ya san ka a cikin garin nan, ku ne ku a cikin garin nan wajen shekarar ku 100 da kusan 13 a garin nan. A ce muna tsakaninmu mu da ku akwai makotaka, a ce ɗanka ya zo ya ɗauki ‘yar uwata ya zo ya mata cikin shege. Yanzu me za mu dubi irin wannan lamari? To ba wani abu ba ne isa mu iyayenmu sun nuna mana cewa duk inda babba yake a girmama babba. To kuma in na je na yaɗa wannan abun me nai? Ni ma abun kunya za a ce da gidanmu, shi yasa na ce bari in zo mu san yadda za mu yi a sitirta a haɗa auren nan. Ka yi haƙuri, mu ma mu haƙura.
Yaro, ka ji tsoron Allah. Idan ka ɓoye mun, ba za ka yi duk wani abu za ka yi, Allah subhanahu wataala yana jin ku yana kallon ku. Ba za ku je ku kitsa wani abu ba. Ku zo ni da ban gani ba, ku faɗa. Duk fa abin da za ka yi ka tanadi alkhairi.
Babu abin da nake so in nuna maka.
Kaga, saurara.
To dama idan da zaka ce ba haka ba ne, ai komai da ka sani Allah yana gani. Ko?
Kai, ni ban ba da amincewa ba. Ba zai yiwu ba. Kana nufi ka je ka kitsa wannan abin za ka zo ka gaya min in yadda da shi? Wannan karan baka yi nasara ba. Ka duba shigar Jibo daga yake, kai ma shi kake.
Yo a shiga ne?
Wannan shine shigar addinin musulunci, wannan shine shiga na al'ada, na gargajiya. Mu iyayen namu da suka taso wannan shigar muga suna yi, ba za ku yi koyi da mu ba? Ko iyayen naku mata da suke gida haka sutura da suke sakawa kenan. To bari in gaya ma wani abu. Ba zai yiwu ba. Ba ɗana ba, har kai da ban haifa ba a garin nan ba za ku taɓa ɗauko abin da kuke na ba daidai ba mu bashi. Ba da yamu ba. Ka kiyaye. Ɗa ba na mutum ɗaya ba.
To yanzu baba da kake yin wannan magana a goshina kaga an rubu da zaka ce ba yar uwata bace, yar uwata ce mana, kanwata ce jini na. Kuma yanzu ƴan uwanka mutum nawa ne a goshinka an rubuta an ce wannan dan uwanka ne baba? Zan yi ƙarya ne? Zan kirkiro abu haka kawai in kakalo abu saboda Allah in zo in faɗa?
Yaro, yaro.
Eh?
Da kai da Jibo ina muku fata Allah ya shirye ku. Allah kuma ya dawo da ku hanya madaidaiciya.
Shikenan, tunda dai so ake a ga abun kunya. Eh, tunda abun kunya ake so i biyo baya. Allah ka kiyashe mu taɓewa. Mugun ji mugun gani, Allah i kiyaye mu, Allah ka tsone idan asara. Tunda na zo ne maka bayanin nan, ne maka tauna, ne maka haɗiya baka gani ba, ba don komai ba, kar a yi abun kunya. Ka ce shigata, ka ce waye, amma ai ka ga shigata, ka ga zuciyata. Sanin zuciyar mutum ba sai dai Allah ba, aka fasa kuka ba sai kai bayani ba.
To, wannan ƴaƴaye namu da suke garin nan mata, Ubangiji Allah ka ba su mazajen aure. Wa'annan ƴaƴa samari kuma Allah ka aurar da su.
Bawan Allah, bawan Allah.
Wallahi da ka tsaya da na sarce ka.
Lafiya kai da Allah, lafiya zaka shigo gidan mutane ba sallama?
Lafiya kenan ga inan ɗanki ya nuna miki.
Sai ka shigo gidan mutane babu sallama?
Sallama kenan na ce ga ɗanki nan ya nuna miki gwaggo.
Ba ka da hankali ne? Ba ka da hankali ne? Sai ka ce gidan arna?
Wannan gaskiya ne gwaggo.
Kai kuma yi min shiru da baki, kai ka janyo mun dan kuka mai janyo uwarsa jifa.
Ihi, ihi, gwaggo, ihi.
Na saurara miki saboda ina da tsofaffi, na san darajar tsofaffi na.
To shikenan, Allah ya maka albarka.
Amma da ba don haka ba ke kanki ma kaddamar miki zan yi. A yanda na tafi a fusacen nan ba ni daga kafa.
To shikenan.
Yawwa, amma na duba darajanki a matsayinki na dattijiya.
To Allah ya maka albarka.
Kayana suka je suka ci min.
To
Kullum ne musu magana akan kuɗi na sai su rinka min yawo da hankali. Kuma na gaba matakin da ya kamata in ɗauka wanda ya wuce in ɗauki mataki da hannuna in ƙwata ma kaina yanci. In na baje shi ko na cire masa kafar hagu shi kenan.
ɗana, ka yi haƙuri don Allah, ka yi haƙuri.
Na'am baba.
Dan Allah, dan Annabi, dan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dana ka yi haƙuri.
Allah ya ƙara wa annabi daraja da fadila da wasila da haske.
Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Dan kuka ne mai janyo wa uwarsa, nawa ne kuɗin?
₦4,000 ne baba.
To in Allah ya yarda za a kawo min adashi na. Ka zo ka karɓa a hannuna, ni zan baka kuɗin. Ka yi haƙuri dan Allah.
Yanzu ma babu kuɗin kenan. To darajar sayyidina Rasulullahi da kika ce mun ɗaga ƙafa.
Eh, eh, to Allah ya maka albarka.
Saboda duk abin da aka ce mana annabi, arzikinsa muke ci duniya da lahira.
Eh, to Allah ya maka albarka.
Mun ɗaga ƙafa akan wannan.
Allah ya maka albarka.
Duk lokacin da Allah ya sa kika kawo shi kenan.
Eh,
Amma kai wallahi da ba din ka ci arzikin tsohuwarka ba, wallahi da na kaddamar ma.
ilaihi raji'un.
Da ye?
Ka yi haƙuri.
Na ce Allah
Ka yi man shiru don Allah.
ta na ce na gode wallahi.
Yawwa. To ka yi haƙuri, ka yi haƙuri.
Arzikin annabi za mu iya min gwamman yi ma mutum komi wallahi.
Eh, gobe, gobe ka zo ka karɓi kuɗin ka 4,000.
Allah ya baki, in ma bai samu ba gogo ki sake samun rana.
Babba baya magana ne. Magana ɗaya ake gobe. Allah da ka zo ka karɓi kuɗin ka.
An gama. An gama gogo.
Shikenan.
Amma ban taɓa ɗora aljanna a kafaɗa in sauke ban sauke ta na zub da jini ba sai wannan karan saboda arzikin annabi an gama gogo.
Allah ya maka albarka.
An gama wallahi gogo.
Allah ya maka albarka, Allah ya maka albarka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aka kawai ka je ka ɗauko min bala'i. Ina zaman zamana. Ni wannan tafiya binni bai mun ba, wannan tafiya binni bai mun ba. Ka je binni ka dawo kana ɗauko min magana. Duk makota a dinga yi da ni.
Ce ba daɗi haƙuri yaya, in dai tuwa ce ba daɗi haƙuri yaya, kash, kash gidugwash, tsire gaye, kash, gidugwangwan gidugwash, tsire gaye.
Kai, kai, kai. Allah na gode maka, Allah na gode maka, Allah na gode maka.
Gwantsare gwaggo kash, kitugwangwan kitugwan, tsire gaye, gaye, kitugwangwan kitugwan, tsire.
Allah ya shirye ka. Allah ya shirye ka, Allah ya shirye ka.
Ya? Ai biki sani ba gogo. Adda ce kawai fa ta sa na gudu. Adda ce kurin. Amma da na fita binni. Eh gogo ce na kina ƙoƙari da mu, kina ƙoƙari da ni wallahi.
To, Ubangiji Allah ya shirye ka, zuwa birnin ne duk idan yo wannan da baka je birni ba muna zaman zaman mu.
Amin gogo, amin. Inda ya ware wannan gaskiya ne.
Abokanai suka ruɗe ka ka kama hanya ka bi suka tafi birni, to kuma birni ni bai ƙara mun komai ba sai takaici da baƙin ciki.
Wannan gaskiya. Aya madam po de ba se se me de banto be da se ya mama ma jidi kwam de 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 se ye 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 de je so ye.
Kaga tun da ka dawo, tun da ka dawo ka koma ka koma makaranta.
Aya madam po de kwam so ya me be dam po de ba so ye be I am ye yidi kwam ye de de se so me de so ye gbada do me de be jo.
Ni ba na son waƙoƙin nan na Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Aminu alaikum assalam.
Ina?
Dan Allah kai ne?
Wallahi ni.
Kai ne dan Allah?
Ni ne wallahi.
Ji ne fa an ce salamu alaikum.
Wallahi har nace kuma bismillah ba.
Hada bismillahi.
Wallahi da zan nuna ba.
Allah alhamdulillah. Allah majiro'on bawa.
Allah sarki.
Allah mai shiryawa a san da ya so.
Ita aikin zai ita rayuwa haka take.
Kai na ji daɗin wannan harka.
Wallahi. Nace ina wata babban magana ce muhimmiya na ta kawo ni wurinki.
To, ta me?
Maganar ne maganar kuɗin nan ina. Tunda an fasa kai kuɗin auren nan to ki bani kuɗin ne in ajiye a hannuna. Kin ga alabashi ni sai in san yaya zan yi in ɓoye su. Tunda na ba su a wurin ki ga ke batar ko kuwa? Yawwa.
To in banda abin ka waye ce maka an fasa kai kuɗin aurenka? Ai magana tana nan daram.
Yawwa.
Kai kawai muke jira ka kana ka sai mu haɗa a kai. Ko ba haka ba?
Ga wuri ga wala kenan.
Shi ne maganar.
Ba ni ba haka da ni ba. Haka maka da ko ina saboda Allah saboda Annabi.
Kyanwa mai kwanciyar ɗaukar rai. Ka ce ladabin dama da ka zo da shi na ka cuce ni ka ƙwace.
Ni ban ce Ni ban ce wani wata kinwa mai ɗaukar rai ba.
Da shirye ka.
Zan fita. Haba ina dan girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Eh? Haba dan Allah.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Haba dan Allah ina. Eh? Wannan ai saboda girman Allah
Me yasa ne haka wai?
sai yaudara. Alƙur'an duk mai yaudara ran lahira da ƙoroso zai shiga lahira zai shiga wutar jahannama.
Kai. Ƙoroso.
Da ƙoroso zai shiga cikin wutar.
Kawai yaro ya ringa janyo min magana. Ya je nan ya je nan yana kawo min tashi hankali.
Ma'aurata, ku aure don ku huta, soyayya ta aure ta fi kyau lada tsigogo mai jawa Na ji daɗin jawa jawafi, jama'a sun fito ni jabsan sabon wanka.
Me amfanin irin wannan?
Mai jawa, na ji daɗin jawa jawafi, jama'a sun fito. Johnson.
Kai, Zubairu.
Johnson, oh, Daddy. Dad. Ah,
Wani kuma suna ka samu haka?
Ah, baba kenan, ka san mu birni sai mu ce dad. To amma kaga tunda ban ma san kana nan ba baba.
To, daman yanzu mai gonan nan Malam Ya'u ya kawo min kashedinka akan ka je gonarsa ka karya masa masara ba tare da ka tambaye shi ba.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mutumin yau sai dai Allah. Ba wanda zai mana maganin rayuwar nan sai dai Allah ta mutumin wannan karnin da muke ciki. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya ja mana musiba a cikin ƙasar nan. Ba dama a ganka kana rayuwa sai an zo an haɗa ka da mahaifinka. Yanzu in ba daidai ne ba me zai hana ya kira ni na iya min nasiha? Ɗa faɗa na kowa ne. Ka riƙa aibata 'ya'yan mutane, ka riƙa tsinewa 'ya'yan mutane, kai naka fa sun sha. Ba daidai ba ne. Addini abin da ya nusashe mana mu riƙa faɗa alkhairi, in mu riƙa tura alkhairi ga 'yan uwanmu. Amma yanzu baba dan na ɗauki masara sai ya zo ya yaɗa ni a gunka. Bai dai kafirta ni ba dai ko? Dan ba wuya yanzu sai a kafirta ka.
Kai, ba zancen kafurtawa. Ai maso kashedi ba masu faɗa ba ne. Mai isa ka je ka taɓa masa? Da ka taɓa masa da haƙin ya yafe maka ne?
Ba fasata ne ba, ɓalla ne. Wai irin in ya alakai mu na ɓalla.
To ai sata ce. Tunda ba ba shi kai ba ba ka yi ba, kuma ba izinin suka je ka ɓallan masa. Sata ce. Me isa kai baka tafi ka ɗauki ka tafi gona ka je ka shuka taka ba? In ka shuka taka ka iya zuwa ka gasa ka ci ko ma ka ɗauka ka bai kowane ne.
Gaskiya ne.
Taka ce ba ta wani ba. Amma wannan ba taka ba ce. In ka ci ka ci haram.
Gaskiya ne. To
Ka tafi gona ka je ka ɗauki fatanya ka je ka shuka taka ka noma taka ya zamanto cewa taka ce ta kanka. Haƙƙinka ne kuma.
Gaskiya ne, gaskiya ne baba. Ai duk mutumin da bai ajiye ba baba ya shiga uku.
Atu.
Ƙarshen sa ko ɓacin rai ne zai biyo baya. Daga baya kuma sai nadama ta shiga ciki.
Ka gani fa?
Baba daga ƙarshe kuma ba abin da zai faru sai da na sani.
To.
Amma mu yanzu kaga da a ce na zauna, na duba Allah, na zauna, na yi abin da ka sa ni, zan ga daidai. Da ba zan sha wahalar rayuwa ba. A can fa kaga gurin kwanciya ya mana wahala, a baca muke kwana. Wataran kuma in ba mu samu baca mun kwana ba, gwamnati tana zuwa ta rushe gurin. Wataran sai mu kwana a bakin kasuwa. Haka za mu tari yadda ka san ɗan gudun hijira ma ya fi mu kyan gani baba. Yadda ka san korarru haka za mu zo, gwamnati ta zo ta rushe, dama guri ne tamfurare. Ka san kamar tamfurare mu abin da muke cewa tamfurare guri ne kamar na gwamnati bata ba ku dama ba, kawai sai ku zo ku yi ta gini. Kaga baba a nan za mu ban ɗaki na kara na katako.
Eh.
Baba a nan za mu zo mu gida na katako, ɗaki ɗan ƙurƙir.
Eh.
Kuma ɗakin sai mutum wajen 12 su kwanta baba, wani kan wani, wani kan wani, yadda ka san sadin kifi. Amma ni yanzu in Allah ya yarda ni abin da ka ce shi zan yi baba.
Alhamdulillah.
Eh.
Alhamdulillah.
Dan duk mai son ya ga daidai ya gama lafiya sai ya bi umarnin iyaye.
Zubairu.
Na'am.
Yanzu ka tashi ka je ka samu mai gonan nan ka bashi haƙuri.
Ai baba yanzu in na ce zan je in bashi haƙuri yana cikin fusata. Eh, sai dai in Allah ya sa ka fito za ka masallaci sai ka ce ya yi haƙuri. Eh.
To shikenan, na gamsu da shawarar.
Kuma in Allah ya yarda ma yanzu baba wannan jibson ɗin da ake kira na ma na ajiye shi daga yau.
To alhamdulillah.
Na ma ajiye shi daga yau. Insha maka Allah.
Allah ya ma Allah ya ma albarka.
Insha maka Allah. Insha Allah.
Alhamdulillah. Kaga wani ikon Allah ma gashi wannan sunan da ne ta fama da shi ya daina. Yanzu gashi da kansa ya zo ya daina.
In Allah ya yarda baba. Ai insha Allah. Ai in Allah ya yarda baba magana da ka gaya min an ai ta kare. A'a. Mutum tun da ran iyayensa suna yi man nasiha, suna ba shi shawarwari, ka ɗauka shi ne. Duk mutumin da ya rasa mahaifa ya rasa babban bango. Kaga da ba wanda zai gaya min shawara in ji. In ta watan gaririya a gari ana kallo na yanzu ba mai gaya ma gaskiya ma. Saboda haka ma yanzu abin da zan samu na yi in cika butan nan yau wa dama da ruwa. In samu in yi wankan shirya na waitu shirya insha Allah.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.